Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yau muna cikin littafin Sangartacciya, wallafar Slimzy. A jiya mun tsaya ne a inda aka saka Nisha aiki a cikin kicin, inda har ta yanke hannunta, har Mami ta shigo tana yi mata faɗa. Mami ce ta ƙwalo wa Rashida kira daga inda take laɓe, ta rugo da gudu ta tsuguna. "Yi sauri ki ƙarasa aikin," inji Mami. Haidar ya juya ya bar kicin ɗin, yana bari Mami ta saki wani killer smile ta ce, Da Habiba kuke magana, sai na farraƙa tsakaninku." A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Rashida da ta soma firar doya ta girgiza kai ta yi murmushi. Dariya Mami da Umma suka kwashe da shi suka bar kicin ɗin. Nisha tana zaune a gefen gado ta rabka uban tagumi, wayarta ta soma ringing. Da sauri ta duba, ganin Abba ne, bata san lokacin ta saki murmushi ba. Fuskarta a cike da ɗoki ta ɗau wayar. Nisha ‘yar Abba cikin fara'a ta ce, "Abba, ka sauka lafiya?" "Lafiya ƙalau Nisha, ki kula da kanki kin ji, a yi ta haƙuri banda rigima, kin ga Abba baya nan ko?" Idanuwanta suka cika da ƙwalla. "To Abba, Allah ya bada sa'a ya dawo min da Abba na lafiya." Tausayinta ne ya kama Abba ya ce, "Amin." Sun ɗan taɓa hira sannan ya kira sauran mutanen gidan. Nisha na kwance a ɗaki Rashida mai aikin ta shigo ɗakin da sallama, ɗago idanuwanta kawai tayi ta kalle ta. Ta nemi gefen gado ta zauna ta ce, "Anty Nisha, dan Allah ki yi haƙuri da abin da Hajiya ta yi miki ɗazun, amma insha Allahu duk abin da aka yi miki ni zan tsaya miki in ɓata komai, kuma sai na rama miki abin da Hajiya ta yi miki ɗazun." Nisha ta yi murmushi ta ce, "To yaya Rashida, kin ga fa yanzu idan wani abu ya faru ni za a ce Rashida, kin ga yaya Haidar ya goyi bayan su, baya ganin laifin su sai nawa, komai na yi zai hantare ni ya zage ni, kina gani dai." Tausayin Nisha ya kama Rashida ta ce, "Anty Nisha, ki yi haƙuri kin ji, komai zai wuce. Abin da nake so da ke shine kada ki nuna wa kowa muna shiri ni da ke, kin ji?" Nisha ta gyaɗa kanta, hawayen da ke maƙale a idanuwanta ya gangaro, ta sa hannu ta share. Rashida ta matso kusa da Nishan, daidai kunnenta ta raɗa mata wani abu a kunne. Nisha ce ta hau murmushi tana hawaye ta ce, "Rashida, ina jin tsoro." Rashida ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, zaki sha mamaki." Tana faɗin haka ta miƙe saɗaf-saɗaf ta fice a ɗakin. Cikin sa'a ta fito falo ba kowa, ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Tana yi tana tunanin abin da za ta aiwatar. Ƙarfe 3 na rana Rashida ta kammala abinci, ta juye a flask, ta gyara kicin ɗin tas kamar ba a yi aiki ciki ba, ta koma ɗakinta da ke gefen kicin ɗin. Haidar ne ya shigo falon, direct part ɗin Nisha ya wuce, ya tura ƙofar ɗakin. Tana zaune ta yi tagumi tana kallon hannun da ta yanke, da ka ganta ka san ta yi kuka. Ɗaure fuskar sa yayi ya ce, "Ke meye haka kin wani rabkawa mutane tagumi kamar wadda aka yi wa mutuwa?" Firgigit tayi ta juyo ta zuba masa idanuwanta da suka yi kalar tausayi tana kallon sa, ko ƙiftawa bata yi, ita kanta bata san tana wannan kallon ba. "Me kika ƙura min ido kamar wata tsohuwar mayya, kina kallo na kamar zaki cinye ni?" Ya faɗa tare da galla mata harara. Sunkuyar da kanta tayi ƙasa, ta ji kunya amma bata ji daɗin abin da ya faɗa mata ba, kamar tsohuwar mayya. Roro tayi da ido tace, "Yaya Haidar," cikin sigar shagwaɓa. Ya watso mata harara ya ce, "Me sarkin shagwaɓa? Ke komai idan zaki yi baki na mutane, baki ganin yadda Ummi ke yi?" Wani abu ta ji ya soke ta a ƙirji, take ta ji ranta ya ɓaci. Ambaton sunan Ummi da yayi, ji tayi wani abu ya tokare mata ƙirji. Da ƙyar tace, "Bani da lafiya, zazzaɓi ke damuna," ta faɗa tare da fashewa da kuka. Jikinsa ne yayi sanyi yace, "It's okay Nisha, stop crying, kinji? Allah ya baki lafiya. Ki shirya, da yamma zan kai ki asibiti a duba ki, daga nan zan kai ki wajen shan ice cream, kinji? Oya, yi murmushi in gani." Yadda yake magana yana lallashin ta sai ta ji ina ma haka yake yi mata magana baya hantarar ta, sai ta ga kamar ba ya Haidar ɗin da ta saba gani ba ne ba. Murmushi tayi ta gyaɗa masa kai tana kallon sa. Hannunsa ya sa ya ja hancinta ya bi hanyar ficewa, kallonsa tayi tana murmushi bata sani ba har ya fice. Daidai falo ya haɗu da Umma da Mami, kowacce cike da mamakin abin da ta gani Haidar ya fito daga ɗakin Nisha, ko uban me ya je yi? Mami ke ayyanawa a zuciyarta, muryarsa ce ta dawo da su daga duniyar tunanin da suka faɗa. "Mami, dama Nisha ce bata jin daɗi, na shigo na duba jikin nata, da yamma insha Allahu zan kai ta asibiti."
Allah sarki Aishatu, ai bata faɗa mana bata da lafiya ba, ja'irar yarinya. Yanzu ba da ban ka faɗa ba ai ba za mu sani ba. Bari Ummi za ta shirya ku je asibitin ku kai ta tare, cewar Mami. Okay kawai ya ce ya juya ya fita. Murmushi Mami tayi ta ƙwala Ummi kira, da sauri ta fito ta zauna tana wani yatsuna fuska. Mami tayi murmushi ta ce, shirya zaki bi su Nisa da Haidar zai kai ta asibiti anjima, bana so suna keɓewa su kaɗai. Ki yi kwalliya mai kyau, ina so duk yadda zaki ki rinƙa cusa kanki wajensa saboda yanda ya taso da ƙuruciyarsa ya samu aikin nan ba ƙaramin kuɗi zai yi ba, komai ina so ki mamaye dan maraya ne, kin ji? Daɗi ne ya cika Ummi, sai fara'a take yi, ta miƙe ta yi ɗakinsu da sauri don ta yi wanka. Ta ko shirya tsaf, ta sha doguwar rigar ta jallabiya baƙa, ta zauna jiran tafiyar su. Wajejen la'asar Nisha ta yi wanka, jikinta baya mata daɗi, bata jin ƙarfin jikinta, a daddafe ta shirya ta zura hijabinta mai hannu pink, ya bala'in karɓar fatar jikinta. A falo ta tarar da mutanen gidan zaune, suna ganin ta Zee ta ƙwala wa Ummi kira ta fito su tafi, Nisha ta shirya. Da sauri ta fito, ta sha kwalliya, ta yi ɗas abinta, tana sakarwa Nisha murmushi, wanda ita Nishar ta san ba murmushin Allah da Annabi ba ne ba. Ran Nisha ko ba ƙaramin ɓaci yayi ba ganin wai da Ummi za su tafi, ji take yi kamar ta fasa zuwa asibitin, ba yadda ta iya haka suka jero suka fito harabar gidan. Yana hangen su daga inda yake zaune ya san sun shirya ne, da sauri ya taso ya nufi motarsa ya shiga ya zauna. Sauri sauri Ummi ta yi maza ta shiga gaban mota, da sallamar ta ya amsa da fara'arsa, saboda shi har ga Allah duk 'yan matan gidan Ummi ta fi su tarbiyya da yanda take nunawa. Nisha kuwa ba tare da sallama ba ta buɗe bayan mota ta shiga ta zauna, zuciyarta na yi mata zafi. Wata uwar harara ya galla mata ya ce, wai ki yaushe zaki yi hankali ne? Baki iya sallama ba, kullum sai an koya miki sallama, sai ka ce ba 'yar musulmai ba. Idan iskancin shagwaɓa da fitsara ne ai kin iya. Har ga Allah kalamansa sun ƙona mata rai, ta ji zafin yadda yake jifanta da munanan kalamai, sai ta danne kawai bata ce komai ba. Ummi ce ta ce, ka san Nisha fa sai haƙuri yaya, ita ba komai ta iya, gatan Abba ce, yanzu a yi mata faɗa ta kirayi Abba ta faɗa masa, kayi haƙuri yaya, za ta gyara. Tana maganar cikin kissa da natsuwa, sai ya ji kalamanta sun burge sa. Jan motar yayi da gudu suka bar harabar gidan. Mami ce ta fito da ruwa ta shiga kicin ta sa a kettle don ta yi wanka, ɗaure take da zani a ƙirji, ta jona ruwan ta fita duk a idon Rashida. Tana fita Rashida ta fito da wani ruwa a ɗan roba, ta kashe kettle ɗin, ta rage ruwan ta ƙara da wanda ta fito da shi daga ɗakinta. Saɗaf saɗaf ta koma ba tare da kowa ya ganta ba. Wani private hospital suka nufa, suna tafiya Yaya Haidar na hira da Ummi tana janye masa hankali, kuma yarinyar na burge sa saboda nutsuwarta da magana cikin hankali da kamun kai. Dukkan abin da suke yi, Nisha na kallon su, tana so ta yi wa Yaya Haidar magana amma ta san dizga ta zai yi. Hawaye ne ya shiga zarya a idanuwanta tana sharewa, Ummi na kallon ta ta madubi. Sun isa asibitin, sun karɓi kati, aka nuna musu ɗakin likita. Ummi ce da Yaya Haidar suka zauna, Nisha ta nufi ɗakin likita, tana shiga da sallamarta ta nemi guri ta zauna. Ya ɗago kansa daga rubuce-rubucen da yake yi, suna haɗa ido ta zabura ta miƙe da sauri tana kallon sa, shi ma kallon ta yake yi. Tabbas shine wanda sanadiyyarsa Abba ya buge ta. Kallon ya taɓa ganin ta yake yi mata amma ya kasa tuna inda ya santa. Kafa mata idanuwansa yana kallon kyakkyawar yarinya, har ga Allah kyanta ya ruɗe sa matuƙa, ya kasa ce mata ta zauna. Ita kuwa duk tunaninta ya gane ta. Ai kuwa da sauri ta buɗe ƙofa ta fito a 80 ta yi hanyar fita da gudu. Ya Haidar ya biyo ta da sauri. Nisha ya kira sunanta da ƙarfi ta ja ta tsaya tana ƙoƙarin yin wajen motarsa, da sauri ya ƙarasa ransa a ɓace ya ce, wani irin iskanci ne wannan? Kin ce baki da lafiya an kawo ki asibiti, daga shigar ki ɗakin likita kin fito a guje kamar wata wadda zai cinye. Turo baki tayi tace, ni fa yaya na fasa ganin likitan, na warke. Ai bata ƙarasa magana ba ya fusgo hannunta da sauri yake janta ƙi har cikin asibitin, ɗakin likita ya nufa da ita. Ai kuwa Nisha ta ja ƙafa ta fara turje-turje ba za ta shiga ba. Jama'ar da ke kaiwa da komowa cikin asibitin suka fara taruwa ana bata haƙuri, ita kuwa Ummi tana gefe ta cika fam ganin Haidar ya riƙe hannun Nisha, wani kishi ne ya taso mata ta haƙura ta danne. Yana zaune a ofis yayi shiru yana mamakin yarinyar ta shigo cikin ofis ɗinsa, meye ya fitar da ita? Katin ta ya ɗauka ya kalli sunanta Aisha Muhammad, shine sunan da ya gani a rubuce. Bai gama mamaki ba ya ga an turo ƙofar, da sauri ya kalli ƙofar ko ita ce. Fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye suka shigo. Ya Haidar ya miƙa masa hannu suka gaisa ya ce, kayi haƙuri ta shigo ta fita da gudu, tsoron allura take yi. Murmushi daktan yayi ya ce, haba baby, ai kin girma da tsoron allura, idan baki son allura ba zan yi miki ba kin ji, ya faɗa da sigar lallashi. Share hawayenki kin ji? Ba musu ta sa gefen hannunta ta share hawayenta. Ya Haidar na kallon ta a ransa ya ce, lallai wannan yarinya daman tsoron ƙarya ne, tun da gashi daga shigowarsu likita ya lallashe ta ta lallasu. Nisha mai ɗan banzan kafiya da shagwaɓa.
Doctor ya kalli Ya Haidar da murmushi ɗauke fuskarsa ya ce, "Bamu guri in ga patient ɗin tawa." Ba musu Ya Haidar ya fita, amma zuciyarsa ba haka ta so ba, ya fi so a yi komai a gabansa don shi bai cika so mace da namiji na keɓewa su biyu ba. Doctor ne ya maido da dubansa gare ta yana murmushi, "Aishatu, me ke damun ki?" "Zazzaɓi ne yake damuna da ciwon kai," ta faɗa a taƙaice. "Wayyo, sannu Aisha, tun kwana nawa zazzaɓin ke damun ki?" Jiya. Kallon ta ya tsaya yadda ya ga duk yadda za ta yi magana sai ta ɓata fuskarta alamar shagwaɓaɓɓiya ce, ga wasu ƙwalla maƙale a idanuwanta. "Sorry kin ji Aisha, Allah ya baki lafiya. Zan rubuta muku allurai da magunguna ku siya, za ki rinƙa zuwa allurar har na tsawon kwana 3." Ai yana ƙarasa magana Nisha ta zabura tana faɗin, "Don Allah doctor ka cire alluran ka ji, wallahi bana son allura don Allah." Ƙura mata idanuwa yadda take magana za ta yi kuka, ba ƙaramin burge su yarinyar ta yi ba, ga ta kyakkyawa, daga ganin ta shagwaɓaɓɓiya ce. Lallashin ta ya shiga yi, "Shikenan Aisha, an fasa allurar, abin da kike so ai shi muke so." Murmushi ta yi masa wanda sai da ƙirjinsa ya hau bugawa yadda ta yi murmushin ba ƙaramin tafiya da zuciyarsa ta yi ba. Takardar magani ya yaga ya ɗauki wata ya fara rubutu, shi ko Ya Haidar jin shiru Nisha bata fito ba yasa shi biyo sawunta, ya turo ƙofar ya ganta zaune ta ƙurawa rubutun da doctor ke yi idanuwa, taɓe baki yayi ya zauna har likitan ya gama rubutunsa, ya ɗago kai ya kalli Haidar ya ce, "Ka ji shiru ko ka ɗauka an sace maka ƙanwa ne?" Ya faɗa a sigar wasa. Murmushi yayi kawai, Haidar bai ce komai ba, ya amshi takardar, dukansu suka miƙe za su fita. Wayar Nisha da ke kan tebul ta sa hannu za ta ɗauka, da sauri doctor ya sa hannu ya ɗauka ya ce, "Ya kamata in samu lambar patient ɗina ko dai in kira ta in ji ya jikinta ko?" Ya kalle ta ya kanne mata ido da wasa. Dariya ya bata yadda yayi maganar, bai jira me zata ce ba ya danna wayar, cikin sa'a kuwa babu security a wayar, nan da nan ya danna lambobinsa yayi flashing ya shigo ya ce, "Sunana Abubakar Yusuf Yarima, amma Dr. Yarima ake ce min, kin ji ƙanwata?" Ta gyaɗa masa kai kawai ta amshi wayar, shi ko Haidar ji yake yi kamar ya shaƙe doctor ɗin saboda ya lura ya fiye zaƙewa, sai shishshige wa yarinya ƙarama yake yi. Taɓe bakinsa yayi ya ce a ransa, "In dai Nisha ce ka haɗu da shiririta da shirme." Ƙofar ya buɗe yayi ficewarsa, ta bi bayan, hannu ya sa ya shafa kansa dakta yana murmushi, ya bi bayanta da kallo, har ga Allah yarinyar ta shiga ransa farar ɗaya. Wayarsa ya ɗauka ya kira wadda ke pharmacy ya ce, "Ga patient nan ya turo, kada a karɓi kuɗin su." Ya kashe wayar. Ummi da Nisha na biye da Ya Haidar suka isa ɗakin magani, suka miƙa takarda aka haɗa musu komai, ya tambayi bill. Nurse ta ce Dr. Yarima ya ce su bar shi. Kallon ta yayi ya ce, "An gode." Ba don ransa ya so ba ya juya abinsa. Wajen motarsa suka je ya buɗe, yanzu ma kamar ɗazu Ummi ta shige gaban motar, Nisha ta shiga baya. Mami ce ta shigo ta shiga kicin ta juye ruwanta ta fito ta shiga ɗakin ta don ta yi wanka. Bayi ta shiga ta sirka ruwan ta fara wanka. Tas ta yi wankanta ta fito ta nemi gaban dressing mirror ta zauna. Ai kuwa tana zama ƙaiƙayi ta ko ina ya ziyarci jikinta kamar an shafa mata karara. Susa ta shiga yi kamar wasa, tana yi ƙaiƙayin na ƙaruwa, duk jikinta ta shiga sosawa, hankalinta yayi mugun tashi. Ta ƙwala wa Umma kira daga ɗaki, da sauri Umma ta shigo, abinda ta gani ne ya bata tsoro haɗe da dariya. Mami na ta famar susar jikinta ta ko'ina kamar mahaukaciya tana faɗin, "Ƙaiƙayi, ƙaiƙayi Hajiya." Sai da Umma tayi dariya tace, "Hajiya lafiya? Garin yaya?" Mami ta kasa magana, susa kawai take yi tana faɗin, "Wayyo Allah na shiga uku." Suna isowa gidan Nisha ta buɗe murfin mota zata fita, Haidar ya dakatar da ita. "Ke tsaya," ya faɗa, ta dakata ba tare da ta ce komi ba. Ummi ya kalla yayi murmushi ya ce, "Ummi, ki sa min ido a kanta, ki tabbatar da tana shan maganinta, idan bata sha ba ki zo ki faɗa min." Murmushi Ummi tayi tace, "Insha Allahu za a yi yadda kake so yaya, your wish is my command." Ta kalle sa ta gefen ido. Murmushi ya ce, "Na gode my ƙanwa." Zuciyar Nisha ba ƙaramin tafasa take yi ba, ji take yi kamar ta fasa ihu. Abinda ya Haidar ke yi mata ba ƙaramin damuwa take shiga ba. Zai yi fara'a da Ummi amma ita ko magana zai yi mata sai ya hantare ta saboda ya tsane ta. Idanuwanta ne suka kawo ruwa, ta fice a motar ta bugo murfin da ƙarfi tayi cikin gida. Ummi ta bi bayanta cike da farin ciki, suna shiga falo suka ji ihu a ɗakin Mami ana faɗin, "Wayyo Allah ƙaiƙayi." Ai da sauri suka runtuma a guje ɗakin, dukansu turus suka yi ganin Mami na famar soshe-soshe ta ko'ina kamar taɓaɓɓiya. Ummi ta yi kan Mami tana tambayar ta lafiya. Nisha kuwa daɗi ne ya cika ta, ga dariya da ke taso mata, tabbas ko tantama ba za ta yi ba aikin Rashida ne wannan, ta zuba wa Mami ruwan doya.
Ba ƙaramin tashin hankali Ummi ta shiga ba ganin mahaifiyarta na faman soshe-soshe, duk ta kuje jikinta tana faɗin wayyo ƙaiƙayi, wayyo ƙaiƙayi. Rashida na daga ɗakinta take jiyo ihun Mami, ta ƙyalƙyale dariya, wa ya faɗa miki Borno gabas take? Mun ƙulla kenan ni da ku akan marainiyar Allah, ƙatuwar banza, sai ihu take yi wayyo ƙaiƙayi, wayyo ƙaiƙayi. Ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya, miƙewa tayi da sauri ta fito ta shigo ɗakin. Wayyo Allah Hajiyar mu, me ya same ki? Wani tsinannen ne yayi miki wannan aika-aikar? Hajiya ta riƙo Mami tana ihu, ka ɗauka da gaske ne. Nisha na tsaye tana kallon ikon Allah, Rashida na faɗuwa tana barazanar damuwa, da ta juyar da kanta sai ta ƙyalƙyale da dariya. Ummi kuwa ta yi sharɓe-sharɓe tana kuka, Umma na riƙe da Mami a jikinta. Ummi ta ce bari in kira ya Haidar mu je asibiti. Cikin Rashida ne ya kaɗa ƙu, tana tsoron kada a je asibiti wai likita ya gane ruwan doya. Da sauri Rashida ta ce cikin kuka, Hajiya na san maganin ƙaiƙayi, toka ake baɗawa mutum ko farar hoda zai bari. Rashida na ƙarasa magana Ummi cikin azama ta buɗe durowa ta ciro farar hoda ta shiga shafawa Mami ta ko'ina a jiki. Nan da nan Mami ta yi kamar dodanniya. Nisha ta tuntsire da dariya ta ce wallahi Mami kamar ojuju. Tana faɗin haka ta kwasa a guje ta yi ɗaki dariya har da riƙe ciki. Ummi ta cika ta yi fam abin da Nisha ta yi wa Mami, kamar ta kamo ta ta rufe ta da duka, sai dai ta ƙyale ta ne kawai. Ikon Allah, da aka baza wa Mami hoda sai ta samu sauƙin ƙaiƙayin, baccin wahala ya ɗauke ta. Bayan isha'i Abba ya kira Mami a waya, lokacin ta farka har ta yi wani wankan, sai dai duk jikinta ciwo yake yi mata saboda turje-turjen da ta yi. Ya gaggaisa da kowa ya ce a bawa Nisha wayar, lokacin tana ɗakinta. Mami ta ce ai ta yi barci tun yaushe. Haka nan ya kashe ba don ransa ya so ba, saboda yana so ya yi hira da Nisha ko don ta yi masa shirmen ta ɗebe masa kewar gida. Bayan kowa ya shiga ɗakinsa, Rashida ta leƙo da idanuwanta ta ga ba kowa a falon, da sauri ta shige ɗakin Nisha. Lokacin tana kwance a ɗaki tana kallon silin ta ji an turo ƙofa, juyawa tayi ta ga waye, sai ta ga Rashida ce take sanda kamar ɓarauniya. Sai waige-waige take yi. Nisha ta fashe da dariya, ba abin da ya faɗo mata sai yadda Rashida ke taya Mami ihu. Gefen gado Rashida ta zauna ta ce Anty Nisha, ya kika ga wasan yau, yayi kyau ko? Nisha ta ƙyalƙyale da dariya ta ce Rashida muguwa ce ke, gaskiya kin shahara a mugunta. Dariya Rashida tayi ta ce sauran wasa na gaba. Tana faɗin haka ta lallaɓa ta fice a ɗakin ta shige ɗakinta. Tunda ya tashi aiki ya koma gida ya shiga ɗakinsa yake tunanin da ya rufe idanuwansa fuskarta yake haskowa lokacin da ta turo ɗan bakinta gaba tana shagwaɓa bata son allura. Murmushi kawai ya saki, wayarsa yayi dialing kiranta. Har ta fara barci ta ji kira ya da sauri ta ɗauka ba tare da ta duba ko waye ke kiranta ba. Duk tunaninta Abbanta ne. Da saurinta cikin zazzaƙar murya ta ce hello Abba. Murmushi yayi da kyakkyawan haƙoransa suka bayyana ya ce sunana Dr. Yarima mai yi wa marasa lafiya allura, ya faɗa cikin kyakkyawar kwaikwayar maganar ta mai shagwaɓa. Ai kuwa Nisha ta tuntsire da dariya ta sa tafin hannu ta rufe idonta kamar yana ganin ta, ta turo baki ta ce ya Yarima ina yini. Wani sanyi ne ya ratsa sassan jikinsa jin sunansa da ta kira cikin shagwaɓarta da ta saba, ji yayi duk jikinsa ya saki saboda yadda kasala ta ziyarce sa lokaci ƙanƙani. Kasa cewa komai yayi sai murmushi da yake yi. Jin yayi shiru tace ya Yarima kayi shiru, ni fa zan kashe wayata. Ta galla wayar harara kamar yana ganin ta. Da sauri ya ce yi haƙuri Aishatun Nabiyu, ni fa Nisha ake ce min, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Miƙewa ya zauna daga kwanciyar da yayi, tabbas ba zai manta da wannan sunan ba na yarinyar da ta yi masa rashin kunya ya je gidansu, wanda hakan sai da ya sa shi da na sani. Shiru yayi ya kasa magana, ita kuwa jin yayi shiru ta katse wayarta. Wannan Yariman ya kira mutum a waya yayi shiru ya kasa magana, dama ya san bai da abin cewa ya kira ta. Gyara kwanciyarta tayi ta lumshe idanuwanta. Shi kuwa jin ta kashe wayar murmushi yayi a fili ya ce Nisha shagwaɓaɓɓiya, shagwaɓar ki na burge ni. Shi ma kwanciyarsa ya gyara tare da lumshe idanuwansa ya faɗa kogin tunanin Nisha. Shi kuwa jin ta kashe wayar murmushi yayi a fili ya ce Nisha shagwaɓaɓɓiya, shagwaɓar ki na burge ni. Shi ma kwanciyarsa ya gyara tare da lumshe idanuwansa ya faɗa kogin tunanin Nisha. Tunda ta kwanta da ta rufe idanuwanta ya Haidar take gani da Ummi a cikin mota yana hira da ita kamar ba shi ba. Ƙirjinta da zuciyarta suka yi mata zafi, ta riga da ta yi concluding su Mami sun yi nasarar raba ta da yayanta. A haka bacci ɓarawo ya sace ta, sai asuba ta tashi ta yi sallah ta koma ta kwanta, bacci mai daɗi ya sace ta. Cikin barci ta ji an watsa mata ruwan sanyi, ta yi firgigit ta tashi tana mutsutsuka ido da harare-harare. Iye, lallai kin cika mara mutunci Nisha, ni kike harara? Nisha ta ƙara murguɗa baki ta ce ni ba ke nake harara ba. Ta kumburo baki, mutum yana baccinsa an watsa masa ruwa, Allah ya saka min.
Karaf a kunnen Umma, ai kuwa ta janyo Nisha ta hau duka kamar Allah ya aiko ta, sai famar ihu take yi. Duka mutanen gidan suka shigo ɗakin. Su Mami ta ce, "Ƙara wa matsiyaciya mara kunya. Yanzun ma ai rashin kunyar ta yi min kuma don ubanki dole ki miƙe ki shiga kicin da wuri don koko da ƙosai za mu sha." Hawaye ne kawai yake bin fuskar Nisha. Ta miƙe ta bar musu ɗakin ta nufi kicin ɗin. Ta baro su suna ta sababi. Tana fita Mami ta ƙyalle ido gefen gado ta hangi kuɗin da Abba ya ba wa Nisha da zai tafi. Ta yi murmushi ta nuna wa Umma. Da sauri Umma ta sa hannu za ta ɗauka. Mami ta hana ta ce ba yanzu ba, suka fice a ɗakin. Nisha tana tsugune ta haɗa kai da gwiwa ta ji an dafa ta, ta ɗago kai, Rashida ce ke kallon ta cike da tausayawa ta ce, "Anty Nisha, ki yi haƙuri kin ji, komai yayi farko zai yi ƙarshe, hassada ga mai rabo taki ce." Har da ne ya katse musu hirar ya shigo kicin ɗin da shirin tafiya aiki, ya ga Nisha na hawaye, basarwa yayi kamar bai ganta ba. Ya ce, "Rashida, ina son ruwan zafi ki dafa min, ki ce wa Ummi ta kawo min ɗaki." Da sauri Nisha ta ɗaga kai ta kalle sa, idanuwansu suka haɗu, ya ɓalla mata harara ta sunkuyar da kai. Rashida ce ta yi komi aikin aka saka Nisha saboda Nisha ba iyawa ta yi ba, sai da suka kammala komai sannan Nisha ta wuce ɗakinta. Tana shiga ta ga wayarta tana haske, lambar jiya ne, duk da bata yi saving ba ta gane. Ɗauka ta yi ta danna ta kara a kunnenta. "Nisha, sai an ja min aji za a ɗauka ina ta kira baki ɗauka ba." "Ina kicin ne." "Iye, ashe bebin ta iya abinci, in zo in ci kenan." Murmushi ta yi mai sauti ta ce, "Eh mana." Da saurinsa ya ce, "Gani nan zuwa yanzun zan wuce aiki, dama ina so in biyo in ga patient ɗina, meye ma address ɗinku?" Take Nisha ta yi masa kwatance, ya kashe wayar, gabanta ya shiga faɗuwa kada fa ya zo a yi masa wulaƙanci, gashi Haidar bai fita ba yana shirin dai fita. Taɓe baki ta yi ta shiga toilet ta watsa ruwa ta yi brush, tana fitowa ta mutsuka lotion ta zura doguwar riga red colour ta yi bala'in karɓar jikinta, ta ɗau gyale baƙi ta ɗaura a kan nata. Wayarta ce ta shiga ruri, tana dubawa ta ga shine, ta ɗauka ya ce yana ƙofar gate. A haka ta zura flat shoe ɗinta ta fice ta nufi gate. Tun daga ƙofar boys quarters ya hange ta da tafiyarta kamar ta mai yanga ta nufi gate. Ya leƙa, tabbas ita ce, lallai yarinyar nan ƙofarsa. Wayarta ta shiga ruri, tana dubawa ta ga shine, ta ɗauka ya ce yana ƙofar gate. A haka ta zura flat shoes ɗinta ta fice ta nufi gate. Tun daga ƙofar boys quarters yake hangenta da tafiyarta kamar ta mai yanga. Ya leƙa, tabbas ita ce, lallai yarinyar nan ƙofarsa ya rufe ya nufi motarsa. Da fara'arsa ya karɓe ta, ta gaishe shi, ya yi mata ya jiki, ai kuwa ya shiga tsokanarta da barkwanci tana ta ƙyalƙyala dariya. Hon ya Haidar ke yi mata ta matsa bata sani ba, ta shagala da tsokanar da Yarima ke yi mata. A fusace ya fito motar ya yo wajenta. A fusace ya ƙaraso wajen ya ga da ita da waye suke hira take ƙyalƙyala dariya. Turus yayi ya kasa magana ganin Dr. Yarima ne da wannan safiyar, ko me ya kawo shi gidansu oho. Da fara'a Doctor ya ce, "Babban yaya, fatan ka tashi lafiya, ya patient ɗina?" Ba yabo ba fallasa ya ce, "Jiki da sauƙi, ga ku nan tare." Har ya juya zai tafi ya kalli Nisha da ta yi kamar bata gansa ba ya ce, "Ki matsa zan wuce da mota." Baki ta taɓe ta harare sa sannan ta matsa. Sarai ya ga kallon da ta yi masa, lallai yarinyar nan zai yi maganinta. Haka nan ya wuce su, ya rasa dalilin da yasa yake jin haushin Nisha, ko da yake halinta ya ja mata. Sai da suka sha hirarsu ita da dakta, da ƙyar suka yi sallama ya tafi. Mutum ne shi mai barkwanci, tunda ya zo yake sa ta dariya sai ta tsinci kanta cikin nishaɗi, ta nufi cikin gida fuskar ta ɗauke da fara'a wadda ita kanta bata san dalili ba. Da Mami suka yi karo ta jefe ta da mugun kallo ta ce, "Daga gidan uban wa kike da sanyin safiyar nan, ko an tafi neman magana ne sabababbiya?" Murmushi Nisha tayi tace, "Doctor ne ya zo ganin lafiya ta Mami." "Lallai yarinyar nan wuyanki ya isa yanka, ke har kin kai munzalin da wani zai ce ya zo ganin lafiyar ki, doctor ɗin gidan uwarki, a ina kika same shi?" Da sauri Ummi da ke cikin ɗaki ta fito ta ce, "Mami, wani ɗan iskan likita ne wanda ya duba ta jiya a asibiti, har kuɗin maganin mu bai karɓa ba fa. In faɗa miki Mami, haɗaɗɗe ne, ɗan gidan masu kuɗi." Tafa hannu Mami ta shiga yi tana salati, "Lallai Aisha ke har kin san soyayya don ubanki, yayyenki su Zainab da Ummi ba su yi samari ba sai ke, shegen son maza." Umma da ke gefe ta cika fam ta ji an ce Nisha ɗan masu kuɗi ke son ta, ita kuma ƴar ta zai babu wanda ya taɓa cewa yana son ta, dole ta san abin yi tun daga Haidar Ummi ta maƙale mishi. Mami ce ta ɓalla wa Nisha rara ta ce, "Wuce ki bani guri mai idon mayu kawai." Ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba yadda aka aibanta ta, zuciyarta kamar ta faso daga ƙirjinta ta fito, ta nufi ɗakinta. Mami ce ta kalli Umma ta ce, "Dole mu san abin yi game da wannan munafukar yarinyar tun kafin ruwa ya tsinke a bakin kaba." Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.